Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Ga Irin Ta Nan. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ya tsaya yana kallona da faɗin cewa, "Ni kika fitarwa da jini?" Na ce, "Na fitar maka da jinin, kashe kama zan yi, Khalid, domin kai bara gurbi ne, kuma kai annoba ne a cikin al'umma." To, daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Marubuciyar ta ce, "Ku yi haƙuri da abin da ke cikin wannan littafin, ku karɓe shi a yanda ya zo. Idan na ce zan ɗauki ra'ayoyinku, to zan rasa yadda zan yi da labarin. A ƙarshe ma na rasa abin da zan rubuta muku. Ku yi haƙuri ku karɓi labarin cikin littafin yanda ya zo, kuma har na samu na isar muku da saƙon da ke cikin littafin. Mu kuma muna ƙara ba ku haƙuri ga wanda suka karanta littafin, za su ji mun tsallake gurare da yawa. Ga masu buƙatar ci gaba da samun littattafan marubuciyar, za su iya tuntuɓar ta a lambar WhatsApp kamar haka: 08089965176. Waɗanda suke wajen Najeriya kuma sai sun saka +234 kafin su sami damar tattaunawa da marubuciyar. Yana murmushin mugunta ya ce da ni, "Duk sunan da za ki kira ni, ki kira ni da shi, na ɗauka, ni dai ba zan fasa san ki ba har ƙarshen rayuwata." Na ce masa, "Khalid, wannan ba so ba ne, idan da so na kake yi, da za ka so duk abin da nake so. Ta yaya za ka rinƙa ƙoƙarin ka haike min bayan ka san da sadakin wani a kaina? Kada fa ka manta abin da kake ƙoƙarin aikatawa haramun ne." Kafaɗarsa ya ɗage tare da faɗin, "Laifi tudu ne, ka take naka ka hango na wani. Duk abin da ya faru tsakanina da ke taurin kanki ne ya ja miki." Yana gama maganar ya saurin haihuwa gadon, na saurin matsawa gefe tare da takurewa a jikin loko. Na sanya hannuwana guda biyu tare da rufe ƙirjina, ina kallon sa ya sanya dariya yana faɗin, "Ok, su ne baki son na taɓa?" Shiru nan ina kallon sa, ya sanya murmushi tare da shafe sajen da ke fuskarsa, ya ce min, "Ba zan iya ɗauke idanuwana daga kansu ba. Zan gwada miki ƙarfina yanzun nan." Ya janyo ni da ƙarfin gaske ya sanya dukkanin ƙarfinsa a kaina. Babu abin da na iya aikatawa a wannan lokaci da ya riƙe ni. Salon taɓawar da yake yi wa jikina ya sanya tsikar jikina miƙewa. Kafin na yi wani yunƙuri, tuni ma ya cire hannuwana daga inda nake karewa. Abin da Khalid yake min ya sanya dukkanin ilahirin jikina mutuwa, na ji wata gawurtacciyar sha'awa na taso min wadda ban taɓa jin irin ta ba. Yanda yake wasa da ni na ji ya ɗauke min hankalina ga baki ɗaya, abin da nake ji ban taɓa jin irinsa ba. Jin shaiɗan na neman samun galaba a kaina ya sa na ci gaba da addu'a ina ƙoƙarin ceto kaina. Idanuna a rintse nake jin yanda yake sarrafa ni, yana juya ni yanda ransa yake so. Na yi masifar galabaita da abin da yake min bayan kokoye-kokoyen da muka yi da shi. Amma duk da haka yanayin rashin ƙwarin jikina bai hana ni ƙoƙarin ceton kaina ba. Da na ji abin nasa na nema ya yawa, sai na matse cinyata da ƙarfin gaske na hana shi kaiwa inda yake so. A matuƙar gigice da ɗimaucewa yake kiran sunana yana lasar fuskata. Na buɗe idanuwana da ƙyar wanda suka yi min mugun nauyi. Na dube shi, fuskarsa tana dab da tawa, numfashinsa sai sauka yake a kan fuskata. "Antina, don Allah ki taimaka min." A harɗe ya yi maganar yana tsotsar lips ɗinsa yana ta famar rashin yaji sai ka ce wani tsohon maye. Jikinsa sai wata karkarwa yake. Cikin nishi da rashin ƙwarin jiki na ɗaga hannuna da niyyar dukan ƙirjinsa wanda ya min rumfa, da sauri ya riƙe hannun yana girgiza kai. A raunane yake min magana tare da roƙona na bar shi ya kai inda zuciyarsa take so. Lafiyayyen hawaye suka sake kwaranyowa a kan fuskata, jikina na rawa, ya sanya harshensa yana lashewa. Hakan ne ya bani damar dukan ƙirjinsa. Da ƙarfi na biki ƙirjin nasa ya riƙe yana tari, na tunkuɗe shi. Yunƙurina na sakowa daga kan gadon ya samu damar harɗe ni, ya buga kaina da ƙarfen gadon. ‘Yar ƙaramar ƙara na riƙe kaina. Shiru na na ɗan wani lokaci sannan na buɗe idanuna, ido ya tsira min yana ta famar kallona, yana tunanin ta inda zai fara.
Na ce masa, "Khalid, ina so ka sani, bayan buƙatar ka ta biya a kaina, to sai na kashe ka kuma na kashe kaina. Don dukanmu ba mu da amfani a duniya." Hawaye yana sauka a idanunsa ya ce, "Na amince ki kashe ni, na rataya a wuyanki. Ni dama wace rayuwa zan yi mai daɗi bayan babu ke?" Rantse idanuna na yi ina ci gaba da jin wani nauyin baƙin ciki na ci gaba da damuna. Ya sanya hannuwansa ya riƙe hannuna tamau. Haka muka yi ta fama da Khalid. Lokacin da na ji ya kai inda bana buƙatar ya kai, na kurma ihu tare da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hannu ya sa ya damƙe min bakina, cikin hawaye muka shiga kallon junanmu. Idanuwansa duk sun shagiɗe, sai famar girgiza min kai yake. Na ringa faman dukansa da ƙafafuwana, amma duk da haka sai da ya san yadda ya je jikina sosai. Kukan nadama ya kubce min, cikin kuka nake yi masa magiya tare da haɗa shi da Allah. Amma Khalid ya rufe idanunsa rufe ƙi saurara ta, a wannan lokacin shi ma hawayen yake zubarwa. Ya ringa girgiza min kai yana cizon laɓukansa, ina jin sa yana ta famar cuku-cuku, babu yanda na iya da shi. Da haka har ya sami nasarar haɗa jikinsa da nawa. Sosai ya riƙe ni a jikinsa kam na kimanin minti 5 kafin ya miƙe da wani irin kuzari. Tsananin azabar da yaron yake gana min ya sanya bakina ya mutu. Jikina ya riga ya mace gaba ɗaya, ba ni da wani kuzari, na kasa motsa ko da ƙaramin ɗan yatsa na. Ni dai ina jin sa yana faman dukkanin abin da yake yi tare da yin wasu irin sambatu da ihu wanda shi kaɗai ya san abin da yake faɗa. Gaba ɗaya ya zama tamkar wani zautacce, sai famar kiran sunana yake. Jina kawai nake yi tamkar wanda zai kai ni lahira. Can kusan kimanin minti 30 sai na ji ya ƙanƙame ni gam a jikinsa. Ni da shi gaba ɗaya gumi ya jiƙe mana jikinmu. Ture shi na yi gefe ina ƙoƙarin miƙewa, na ji wani irin jiri na ɗauka na a saman kaina. Ya riƙe min hannuna tare da girgiza min kai yana faɗin, "Kin ga irin rayuwar da kika janwo mana ko?" Na yi wani irin juyi a kiɗime da niyyar kwashe shi da mari, ya riƙe min hannuna yana faɗin, "Kina nufin zaki mare ni ne? Ai ke ma kin san ba zan iya bari ba, wanda idan har kika mare ni to sai dai in ni ne na yi ra'ayi. Ya zuwa yanzu dai Anti Sa'ida kin tabbatar da cewa ni ba rago ba ne, kuma kin tabbatar da cewa na isa namiji. Na yi miki duk abin da ya kamata na yi miki, kuma na sami damar kawar da budurcinki. Ki je ki auri Alhaji Nura, ni kuma zan ci gaba da bibiyarki matuƙar ina raye, ba zan bar ki ki zauna lafiya ba. Sauka yayi daga kan gadon ya je ɗauki gajeren wandonsa ya saka, ya dube ni tare da faɗin, "Zan tafi kafin ƙura ta lafa. Ki rubuta ki ajiye, duk inda nake kina maƙale a cikin zuciyata. Kina da lambar wayata, idan kin janye maganar auren Alhaji Nura to ki kira ni ki gaya min ko a ina nake, zan dawo na aure ki domin na san ni na fi cancanta da na aure ki." Yana gama maganar ya fita ya bar ni a ɗakin cikin tararrabi da tsantsar tashin hankali da kuma nadamar rayuwa. Cikin tsinkewar zuciya da nadamar abin da ya aikata ya shiga ya wanka, ya fito ya soma har haɗa kayansa a cikin wata 'yar ƙaramar jaka. Yana haɗa kayan nasa yana jin wani ƙullutu da ya zo ya tokare masa a ƙirji na ɓacin rai. A gurguje ya shirya jikinsa, har yanzu bai daina jin wannan ƙullutu a cikin jikinsa ba. Tun a lokacin da yake gudanar mata da wannan fyaɗe yake jin wannan nauyin abu a cikin ƙirjinsa, amma bai saurara mata ba saboda ya riga ya sanya al'amarin a cikin ransa. Duk kuwa da irin haƙurin da ta ringa bashi, hakika bai so su yi irin wannan mummunar mu'amala a tsakaninsu ba, ya so su yi kyakkyawar mu'amala ne ta aure, amma sai gashi ƙaddara mai muni ta gifta a tsakaninsu. Yatsa ya sanya ya ɗauke hawayen da ke gudana a saman fuskarsa ya kuma ci gaba da shirya kayansa. A gurguje ya kammala shirya kayan ya fito daga ɗakin, ya sanya ki ya kulle ɗakin nasa. Babban tsakar gidan ya fito ya tsaya hannunsa ɗauke da jaka yana kallon tsakar gidan, sannan ya juya ya dubi ƙofar ɗakin. Ya kai kimanin minti 5 a tsaye yana kallon ƙofar ɗakin. Har yanzu tsaye yake yana kallon ƙofar ɗakin tare da sake-sake a cikin zuciyarsa. Daga bisani ya sauke wani goron ajiyar numfashi sannan ya kama hanyar fita. Zuciyarsa na ci gaba da saƙa masa inda zai nufa.
Na jima kaina a sunkuye ina zubar da hawayen baƙin ciki da nadama kafin na motsa da niyyar sauka daga gadon. Na ji wani irin mugun zafi a ƙarƙashina, na ƙara sunkuyar da kaina tare da kiran sunan Allah. Hawayen ne dai suke ci gaba da zuba tamkar an buɗe famfo. Zanen atamfar da ke jikina tare da zanen gadon Gwaggo sun yi kaca-kaca da jini. Budurci na Khalid ya yi min faɗi, wace irin rayuwa zan fuskanta nan gaba kenan? Da me zan kare kaina a gidan aurena nan gaba? Wannan tunanin ne ya dame ni tare da sanya min zazzaɓi da mugun ciwon kai. Jikina kyarma na koma na kwanta na ƙudindine tare da lulluɓe jikina da zanen gadon da ya ci kurkuɗe ya ɓaci da jini. Idanuwana na lulluɓe na ci gaba da nanata kalmar la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. A cikin zuciyata na ci gaba da yi ina maimaitawa, Assalamu alaikum. Gwaggo ce take sallama a cikin gida, tana ci gaba da rarraba ido tana kallon tsakar gidan. Kwata-kwata ta manta bata tafi da gudunmawar da za ta baiwa uwar amarya ba, har sai da suka je gidan bikin sannan ta tuna. Shi ne ta dawo gidan domin ta ɗauka ta tafi da ita. Labulan ɗakin ta ɗaga da faɗin, Sa'ida, wai har yanzu baki tashi daga baccin ba, gashi azahar ta kawo kai. Kasa ƙarasa maganar ta yi ganin ɗakin nata a hargitse, gashi ya yi kaca-kaca ko'ina. Ga fitilarta a fashe, da sauri ta kai dubanta ya zuwa kan gadon tare da faɗin, Sa'ida, waye ya shigo ɗakin nan ya yi min ɓarna haka? Ido na zuba mata, uffan na kasa cewa da ita. Cikin faɗuwar gaba ta ƙaraso gurin tana duddubawa, murya na rawa ta ce da ni, Wai me ya faru ne Sa'ida, wannan jinin na me a kan gadona? Wasu lafiyayyen hawaye masu zafi da raɗaɗi da ƙuna suka fara kwaranya a kan fuskata. Idanuwanta suka ciko da ruwan hawaye ta zauna gefe na jikinta sai rawa yake. Gwaggo dai ba yarinya ba ce, ta fahimci abin da yake faruwa, ko kaga yanayin yadda ta ga Sa'idar babu sutura a jikinta. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Muna ƙara sanar da ma'abota wannan tasha ta Algaita Media cewa su ci gaba da kasancewa da tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel, wadda zuwa nan gaba kaɗan wannan littafi zai ci gaba da zuwa ne a can. Ku ci gaba da kasancewa da kuma wannan tashar tamu ta Algaita Media. Muna godiya da irin goyon baya da haɗin kan da kuke bamu.